Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ministan harkokin cikin gidan ƙasar Benin Alhassane Saidu ya yi magana kan yunkurin juyin mulkin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fadar shugaban ƙasar Benin ta tabbatar da cewa shugaban ƙasar yana cikin ƙoshin lafiya ta bakin ministan cikin gidan jamhuriyar Benin Alhassane Saidu, wadda ya bayyana cewa sun yi nasarar daƙile yunkurin juyin mulkin da aka shirya wa shugaba Patrice Talon. Wata ƙungiyar soji da ta kira kanta kwamitin soja na sake gina ƙasa ta yi nasarar ƙwace tashar talabijin ɗin gwamnati, inda ta sanar da cewa ta sige shugaba Talon tare da rusa gwamnatinsa. Sai dai dakarun goyon bayan gwamnati sun sake karɓe iko cikin gaggawa, kuma ofishin shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa Talon na cikin ƙoshin lafiya. Ana zargin Lieutenant Janar Pascal Tindre ne ya jagoranci juyin mulkin, wanda ya bayyana ƙwace ikon da gidan talabijin gwamnati. Sojojin sun ce yadda Talon ke tafiyar da ƙasar ne yasa suka yi yunkurin juyin mulkin. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi Allah wadai da wannan yunkurin. Rahoto da ke fitowa da ƙasar Benin ya tabbatar da samun kwanciyar hankali a sassan ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.